Yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, satuttuka da suka wuce a baya mun fara magana akan hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda Imam Abdullahi ibn Wahab da al-Imam Ahmad da al-Kharaiti da al-Hakim da Ibn da al-Baihaqi suka ruwaito shi daga Abdullahi dan Amr, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa sifofi guda huɗu idan ka same su to kada ka damu da duk abin da ka rasa na duniya. In ka samu waɗannan sifofi guda biyu to ka gama samun alkhairin duniya da lahira. Sifa ta farko ita ce kiyaye amana. Kiyaye amana, amanar Allah subhanahu wata'ala da amanar addininsa da amanar bayinsa. Sannan sifa ta biyu, gaskiyar magana, gaskiyar zance. Mutum ya zanto mai gaskiya ne cikin dukkan lamarinsa, mai gaskiya tsakaninsa da Allah, mai gaskiya tsakaninsa da kansa, mai gaskiya tsakaninsa da bayin Allah. Sannan sifa ta uku ta ce kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye. Sannan sifa ta huɗu ta ce kyautata abinci, mutum ya kyautata abin da yake kaiwa cikinsa. To sifa ta ɗaya ta biyu mun yi bayani a kansu. Sifa ta uku ita ce yanzu za mu yi bayani a kanta, shine kyautata ɗabi'a. Wannan kyautata ɗabi'a, kyautata halayya ta ƙunshi dukkan wani hali da mutum zai nuna a yaba masa, dukkan wani abu mai kyau da mutum zai nuna a rayuwarsa masu wanda suke tare da shi su ji daɗin wannan abu da ya nuna. To wannan ita ce ɗabi'a mai kyau. Allah subhanahu wata'ala ya tarbiyanci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama akan kyawawan ɗabi'u. Don haka ya masa kirari da wannan, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana da wasu ɗabi'u manya-manya, kana da halaye waɗanda suke manya-manya. To amma duk da wannan yabo da kirari da jinjina da Allah ya yi masa na cewa yana da kyawawan ɗabi'u, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai gushe ba yana addu'a, yana roƙon Allah ya ƙara kyautata masa halayensa. Imam Ahmad ya ruwaito daga Aisha, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yakan yi addu'a yana cewa, ya Ubangiji, kamar yadda ka kyautata halittata to ka kyautata min halayena. Ya Ubangiji, Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai gushe ba yana umartar sahabbansa da su zamo masu kyawawan ɗabi'u. Ibn Hibban da Hakim sun ruwaito hadisi da salsala mai kyau wadda Ibn Hibban da Hakim suka inganta ta. Hadisin Abdullahi dan Amr yake cewa Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu ya zo zai yi tafiya, sai ya ci cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya annabin Allah, ka yi min wasiya. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ka bauta wa Allah kada ka haɗa komai da shi. Sai ya sake cewa, ya annabin Allah, ka ƙara mun wata wasiyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, to idan ka munana ka kyautata. Wato duk sanda tsautsayi zai sa ka yi abu ba mai kai abu mara kyau, to yi ƙoƙari ka yi mai kyau don ya shafe maka wanda ka yi ba shi da kyau. Allah subhanahu wata'ala yana cewa innal hasanat yuzhibna sayyi'at, kyawawan ɗabi'u suna tafiyar da munana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, ka bibiyi mummuna da kyakkyawa sai kyakkyawan ya shafe wannan mummunan da kai. To sai ya ce, ya annabin Allah, a kuma ƙara mun wata wasiyar. Manzo Allah ya ce da shi, istaqim, ka tsaya kyam, wato ka tsaya daidai, kada ka karkace nan ko can, kada a same ka da abin da yake ba daidai ba. Wal yahsun khuluquk, kuma ɗabi'ar ka ta yi kyau, wato ka zanto mai kyakkyawar ɗabi'a duk a inda ka samu kanka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana umartar sahabbansa da al'ummarsa da cewa su yi wa mutane kyakkyawar mu'amala, su mu'amalance su da kyawawan ɗabi'u, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya ruwaito daga hadisin Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya min, inji Abu Dharr, ya ce da ni, Ka kiyaye dokokin Allah a duk inda kake, ittaqillaha haythu ma kunt, a duk inda kake ka kiyaye dokar Allah. Sannan wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, ka bibiye mummunan aiki da kyakkyawa sai ya zamto ya goge shi. Sannan ya ce da shi wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka yi wa mutane mu'amala da kyakkyawar ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa al'ummarsa a munasabobi daban-daban falala masu ɗimbin yawa, falaloli masu ɗimbin yawa dangane da kyawawan ɗabi'u da wanda zai zama mai kyautata ɗabi'unsa. Daga cikin irin falalolin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya gaya mana cewa kyawawan ɗabi'u su ne suka tattaro dukkanin alkhairi. Dukkan wani alkhairi to ana samun shi ne ta ƙarƙashin kyawawan ɗabi'u, ta ƙarƙashin kyawawan halaye, ta nan ake samun kowane irin alkhairi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim da Jami'u Tirmidhi, hadisin Nawas ibn Sam'an yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anil birri, cewa menene matattarar alkhairi duka, menene ya tattaro alkhairi duka. Sannan na tambaye shi game da sabo ko zunubi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi albirru husnul khuluq, matattara alkhairi gaba ɗaya tana nan tattare da kyawawan ɗabi'u. Wato duk mutumin da zai zama mai kyakkyawar ɗabi'a, to wannan zaka same shi ya tattara alkhairi ta ko'ina. Sannan ya ce da shi wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Laifi shine abin da kake ji yana maka ƙaiƙayi a zuciyarka, kuma ba ka so ga mutane sun ganka kana aikata shi, ba ka so mutane su san me kake ciki. Daga zarar ka samu kanka a cikin irin wannan, ka san cewa abin nan da kake yi akwai walakin a kansa. Saboda haka sai kai ƙoƙari ka kauce masa. Sana abu na biyu daga cikin falalar kyawawan ɗabi'u, wanda ya zanto mai kyakkyawar ɗabi'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa yana daga cikin zaɓaɓɓun mutane. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi ibn Amr yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance mai alfasha ba ko mai ƙaƙalo alfasha. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa, yana daga cikin zaɓaɓɓunku waɗanda suka fi ku kyawawan halaye. Sannan abu na uku daga cikin falalar kyakkyawar ɗabi'a, cewa kyakkyawar ɗabi'a tana daga cikin abin da zai nauyayi ma'aunin mumini a ranar gobe kiyama, wanda wannan shine awon da za a yi na a tantance ɗan aljanna, Allah ka samu daga cikinsu, a kuma tantance ɗan wuta, Allah ka tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo cikin hadisin Tirmidhi da Ibn Hibban, hadisin Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa babu wani abu da yake da matuƙar nauyi a cikin ma'aunin mumini ranar gobe kiyama kamar kyakkyawar ɗabi'a. Sannan Allah baya son mutum mai alfasha wanda yake marar kunya. Sannan abu na huɗu daga cikin falalar kyawawan ɗabi'u, mai kyakkyawar ɗabi'a, mai kyakkyawan hali yakan taka matakin mutumin da yake tsaiwa yana wato cikin dare yana ƙiyamun laili, kuma da rana ya zanto yana azumin nafilfilu. Wato mutumin da ya sifantu da kyakkyawar ɗabi'a yakan samu wannan matsayi ko da kuwa bai kasance mai tsayuwar dare ɗin ba, bai kasance ainihin mai yin azumi na taɗawu'i da rana ba. Al-Imam al-Bazzar a cikin musnadinsa ya rawaito hadisi daga Ummu Darda, daga Abu Darda radiyallahu anhuma, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu da za a ɗora shi da yake da matuƙar nauyi a cikin ma'aunin mumini ranar gobe kiyama kamar kyakkyawar ɗabi'a. Sannan a ruwayar Ibn Uyayna ya ƙara da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawan hali yakan kai mai shi ya taki daraja matsayi na wanda yake yawan azumi ko yake yawan salloli. Haka ne Imamu Abu Dawud da Ibn Hibban sun fitar da hadisi daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lalle mumini ta hanyar kyawawan ɗabi'unsa yakan kai matsayin wanda yake yawan azumin nafilfilu ko yake yawan ƙiyamun laili. Wato ɗabi'un mutum da halayensa sukan kai shi wannan daraja.
Sannan abu na biyar, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa babu mafi yawan abin da yake shigar da mutane aljanna kamar kyawawan ɗabi'u. Wato da yawa waɗanda suke shiga aljanna suna shigar su ne saboda kyawawan halayensu, kyawawan ɗabi'unsu. Hadisi ya tabbata cikin Jami'ut Tirmidhi da Sahih Ibn Hibban, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, menene ya fi shigar da mutane aljanna, ko menene zai fi shigar da mutane aljanna ranar gobe kiyama? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyaye dokar Allah da kyawawan ɗabi'u, taqwallahi wa husnul khuluq, wato taqwa da kuma kyawawan ɗabi'u. Sannan abu na shida, kyawawan ɗabi'u suna daga cikin kamalar imani, wato cikar imanin bawa. Hadisi ya zo cikin Musnad Abi Ya'la da sanadi sahihi daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Wan mu'minin da yafi kowane mu'mini cikar imani shine wanda yafi kowa kyawawan ɗabi'u, yafi kowa kyakkyawar ɗabi'a. Irin wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Sannan abu na bakwai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya lamuncewa mai kyakkyawar ɗabi'a, ya masa alkawarin samun gida a aljanna, gida a mafi ƙololuwar aljanna, ita ce Firdausi. Hadisi ya zo cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah daga Abu Umama al-Bahili, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce na lamanci gida a ainihin farko-farkon aljanna ga wanda zai bar wato jayayya ko da kuwa yana da gaskiya, ya bar jayayya ko da kuwa shine mai gaskiya. Sannan na lamince gida a tsakiyar aljanna ga wanda zai ƙauracewa, zai guji ƙarya ko da kuwa cikin wasa ne. Sannan na lamince gida a mafi ƙololuwar aljanna ga wanda zai kyautata ɗabi'arsa, ga wanda zai zama mai kyakkyawar ɗabi'a. Wani hadisi Tirmizi ya hassana shi. Sannan abu na takwas, wanda yake da kyakkyawar ɗabi'a ya fi samun kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ranar gobe kiyama. Wato zai zanto yana da kusanci da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan hadisi ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi daga Jabir dan Abdullah, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa wanda na fi so daga cikinku kuma ya fi ni kusanci, ya fi kusanci da ni a majalisa ranar gobe kiyama, ci shine wanda ya fi kyawawan ɗabi'u. Imamu Ahmad da Ibn Hibban sun rawaito hadisi daga Abdullahi dan Amr dan Al'as radiyallahu anhuma, ya ce na ji manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa bana ba ku labarin wanda na fi so kuma ya fi kusancin majalisa da ni ba ranar gobe kiyama. Sahabbai suka ce na'am. Annabi ya maimaita tambayarsa sau biyu ko sau uku, sahabbai suna cewa eh ya Rasulullah, muna so a gaya mana. Annabi ya ce ahsanukum khuluqan, wanda ya fi ku kyawawan ɗabi'a. Sannan abu na tara, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna cewa mutumin da yake da kyakkyawar ɗabi'a, to wannan yana daga cikin bayan Allah da ya fi so, bayan da Allah ya fi so. Hadisi ya tabbata cikin Mu'jamut Tabarani daga Usama ibn Sharik, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa mun kasance wata rana a zazzaune gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin nutsuwa, kai ka ce tsuntsaye ne a kanmu, babu wanda yake magana daga cikinmu, mun yi tsit, sai wani ya zo ko wasu mutane sai suka zo wannan majalisa suka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa man ahabbu ibadillahi ila Allah, cikin bayan Allah waɗanne ya fi so? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kada baki ya ce da su ahsanuhum khuluqa, wanda ya fi su kyakkyawar ɗabi'a. Sana abu na goma, kyawawan ɗabi'a suna daga mafi alkhairin abin da Allah zai yi wa ɗan adam kyauta da shi a nan duniya. Mafi alkhairin abin da ɗan adam zai samu, ya samu kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar halayya. Hadisi ya tabbata cikin Ibn Hibban, hadisin shi Usama ibn Sharik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa sahabbai sun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa fama khairu ma utiya al-insan, menene mafi alkhairin abin da aka bawa mutum?
Annabi ya ce khuluqun hasan, kyawawan ɗabi'u. Ashe kaga dukkan mutumin da ya samu kyawawan ɗabi'u, to ya samu alkhairin duniya da lahira. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ambata na kyawawan ɗabi'u wanda suka zo cikin hadisai, amma banda su akwai su da dama na falala da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi zarra a cikin sha'anin kyakkyawar ɗabi'a, ya samu yabo daga dukkan waɗanda suka yi zamani da shi ko suka ji labarinsa, daga masoya da waɗanda suke mamakiya. Kowa ya shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyakkyawar ɗabi'a, mutum ne wanda ya sifantu da dukkan wata sifa, wani halayya wanda yake mai kyau ne. Ashe kaga duk mutumin da zai samu wannan, ya zanto ɗabi'unsa da halayensa, mu'amalarsa da mutane mai kyau ce, ana yaba mata, to wannan babu abin da zai koka na rashi a rayuwarsa ta duniya. Babu wani abin da zai ce ya rasa a rayuwarsa ta duniya. Ya samu alkhairin duniya da lahira. Abin da yawanci musulmi a yau suka rasa kenan. Su suke da wato rumbuna, ba rumbu ɗaya ba, na kyawawan ɗabi'u wanda musulunci ya zo musu da shi. To musulunci cike yake da kyakkyawar, wato da umarni da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, umarni da gaskiya da amana da haƙuri da ainihin kyautatawa da ainihin dukkan wani abin da zai sa mutum ya ji daɗin abin da za ka yi masa na mu'amala. Musulunci ya zo da wannan. Amma kuma da yake musulmi yau da dama sun zubar da koyarwar addinin musulunci, an rungumi rayuwa a bisa tsarin waɗanda su kuma ba su karɓi wannan addini ba, sun yi watsi da shi, addinan ma da suke kai sun watsar da shi, sai ya zama da mutane suna rayuwa bisa wata irin rayuwa wadda ba ka cewa rayuwa ce irin ta musulunci, ko da kuwa musulmin kake gani. Sai kaga cewa ka yi mu'amala da mutum ba gaskiya, ka yi mu'amala da shi ba amana, ka yi mu'amala da shi da yaudara da rashin wato cika alkawari da dukkan wani abin da zaka ce abu hali ne na tir, sai ka samu musulmi da shi. To da a ce musulmi za su waiwayo irin waɗannan ɗabi'u da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aza al'ummarsa a kai, to babu shakka da rayuwarsu ta yi kyau, da matsaloli da dama da za su koka da su da ba su koka da su ba, saboda kowa zai ji cewa yana samun abin da yake buƙata a cikin ƴan uwansa, rayuwa da ƴan uwansa a cikin al'ummarsa. To amma kasancewar wannan abin yayi nisa daga mutane, sai ya kasance wannan yanayi da muke ciki mu muka jawo wa kanmu, mu muka sabbaba wa kanmu. Da ya zara za mu koma ga Allah subhanahu wataala, za mu kyautata rayuwarmu, za mu kyautata ɗabi'unmu, to babu shakka Allah subhanahu wataala zai yi mana kyakkyawan tagomashi. Allah subhanahu wataala ya dawo da mu kan hanya madaidaiciya. Ubangiji subhanahu wataala ya dawo da mu kan ɗabi'u masu kyau. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadiganmu akan gaskiya, ya ba mu ikon aiki da ita. Dukkan wani wanda yake ƙoƙarin rushe wannan addini, Allah subhanahu wataala ka san shi, zaka iya da shi, Allah ka iya mana shi. Ubangiji subhanahu wataala ya kare mu, ya kare addinin mu, ya kare al'ummar mu a ko ina suke. Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu, ya kare mu daga dukkan wasu fitintunu da tashe-tashen hankula, abubuwan da muke kokawa da su a yau na rashin tsaro, na ainihin sace-sacen mutane, na kai hare-hare da zubar da jini. Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki, ya yi mana maganinsu. Ubangiji ya samu mana mafita. Ubangiji subhanahu wataala ya samar mana mafita ba dan halinmu ba. Allah ya dube mu da lutufinsa da rahamarsa. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.